Kamar yadda Shehu yake faɗa, wa yahdimu lil ahlina yahsifuna alahu wa yaqda'u lahaman wa huwa al-thawbi yarkau. Manzo Allah yakan zauna tare da iyali ne a cikin gida ne, kamar yadda aka tambaye na Aisha, ta ce yakan zauna kamar kowane namiji a cikin gida. Wani lokaci ya hasa muna wuta, mu muna can muna tankaɗin gari ko yankan nama. Wani lokaci shi zai zo ya yanka muna nama, mu kuma muna can muna ƙoƙarin hasa wuta. Haka manzon Allah yake rayuwa da iyalinsa a cikin gida. Yace mukan zauna muna hira, yana hira, ana ƙyalƙyata dariya tsakaninmu. Wannan shine mu'amala. Sannan in aka duba farkon wadda ta ba da gaskiya a musulunci mace ce, na Khadija radiyallahu anha, wadda da ta kwanta rashin lafiya Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yana gaida ita. Da manzan Allah wahayi ya fara zo mai, abin da ya fara yi bai gaya ma kowa ba, sai ya zo wajen Nana Khadija ya gaya mata. Ita ce abokiyar shawararsa. Ita da kanta ta ce, na tabbata Allah bai kunyata ka, saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza na ayyukan alkhairi, wanda ka wannan Allah bai kunyata shi, annabta ce, mala'ika ne ka gani ba aljani ba. Saboda haka mata abokan zama ne tsakaninmu da su, a girmama su, a mutunta su. Ba daidai ba ne kana da matarka a cikin gidanka ya zama wani sirrinka sai dai ta cince shi can garga ko a wajen wani, ba a wajenka ba, ba ta ji abin a bakinka ba. Abokan shawara ne, a girmama su, a mutunta su, a kula da su. Muna zuwa ga haƙƙinsu akan haƙƙinku a kansu. Manzo Allah sallama ya zauna da Nana Aisha radiyallahu anha, ya aure ta, ta tare tana da shekara 9. Kaga kamar bata wuce wasan ƙasa ba ai a wannan shekaru. To saboda manzo Allah ya daidai da ita, ga shekaru ne 50 har da wani abu, ga annabta, yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba kowane laihi da suka yi muku za ku riƙe ba, ku yi haƙuri. Manzo Allah sallama ya zo a hadisi ya ce mutumin duk da ya jure ma baƙin ciki ko wata kalima ko wani aiki na mata ta mara daɗi da ta yi mai, Allah zai kankare mai zunubi miliyan 2. Ya miliyan 2, sannan ya ɗaukaka shi daraja. Banda wannan, duk gashin jikinsa komi yawansa, Allah zai rubuta mai ladan ibada shekara ɗaya. Da gashin kanka da na ko'ina na komi yawansa, Allah zai rubuta ma ladan ibada shekara guda cikakka karɓaɓɓa. Abin nan da ta yi ma kaji kamar ba ka yi hankuri, ka hankuri, to sakamakon ka kenan. Sannan manzo Allah yana cewa ban taɓa ganin masu raunin hankali ba suna yawo ko suna wasa da hankalin mai hankali ba kamar mata. Yace la sabra anhunna wala khayra fihinna, yaglibna al-karima wa yaglibuhunna al-la'imu, fa ana uhibbu an akuna karima. Manzo Allah ya ce ban taba ganin masu raunin hankali da ke wasa da masu nunannin hankali ba kamar mata. Ka san saboda raunin hankalinta ko shaida za ta bayar, mace biyu ko sun kai 1000 matsayin namiji guda suke. Saboda in ta mance ita wagga wagga ta tuna mata. Ya ce ba alkhairi tare da su, amma kuma ba a iya haƙuri a zauna babu su. Hausawa ma na cewa in kun yi yawa, in babu ku Ba gida, in kuma kun yi yawa
ba gida. gida ya ɓaci.
Nasi ne. Saboda haka ya ce sukan rinjayi karimai, amma 'yan iska sai su hi ƙarhinsu. In kana neman mace inda ta yi faɗi.